Ba abin da ba mu ba da kai Tinubu kan mu dawo da 'yancin demokuraɗiyyar ƙasar nan. Yanzu kuma ka zo ka ce za ka yi amfani da wasu matakai ko wani ƙarfi na soja ka karya mana demokuraɗiyya, duk sanda muke maka to sai mu sa ƙafa wando ɗaya, wallahi ba za mu yadda ba.
To shi me wanda na karya demokuraɗiyya?
To ya za ka ce wai ministan shi ya zo ya ce wai zai ma gwamnoni kashedi?
Ya yi kashedi kan sulhu.
To ai shi yana da iko ya yi. Duk inda aka zauna aka yi zaman sulhu tsakanin al'umma da 'yan ta'adda a jihar Katsina, to a gaya mini al'ummar da aka je aka farmawa waɗannan wanda aka yi zaman da su suka je suka far masu. Ai da kunya tsakanina da gwamnan wancan Masari. Ba wai tsoro nake ji ba, ina kaucewa ne domin Masari. Dan da ba Masari, to da ragargazar da zan yi a kansu da abin da na sani a kansu, wallahi ba su ƙara magana.
Kamar suwa da suwa kenan kake magana?
Manyan gwamnatin, ka san su ai. Su wane ne? Ai ba sai kai Yusuf so kake sai ka haɗa waɗannan. Wannan faɗa tunda ko ba so ake a yi shi ba, so dai ka faɗa na faɗa ba shi kenan ba Yusuf. To jama'a, ka san kamar yadda nake gaya ma mutane in ina magana, to mu ba mu kwanmu sai da zakara. Ba mun hira da kai ta ƙarshe kan dambarwar da ta taso ta kan sasanci da 'yan ta'adda. Wallahi na zagaya, na shiga al'umma, na ga irin zaman da ake, na ga kuma yadda annuri ya dawo mutane. Tsakanina da Allahn da ya halicce ni, a ƙauyenmu ne magariba ne isha'i, ana ta walwala, mutane na jin daɗi. Na tambaye su, to ku wannan sulhu da aka yi ya kuke ganin shi? Suka ce Allah ya saka ma gwamna da alheri, mu muka nema kuma mun ji daɗin abin da gwamna ya mana, kuma muna nan a kan shi. Sai suka mana misali, suka ce, to yallaɓai, ba ka iya zuwa kasuwa, ba ka iya zuwa cefane, ba ka iya zuwa sana'a, ba ka iya wani abin da za ka iya yi wanda na yau da kullum saboda zulumin mutanen nan. Suna faɗowa da rana, suna faɗowa da daddare, suna faɗowa a kowane yanayi, a kowane lokaci. Sai aka samu yanayin da yanzu mu dai ba tun da aka yi sulhu ba su ƙara zuwa wurinmu ba, ba su ƙara zuwa suka yi attacking ɗinmu ba. Sai dai ka ji sun datse hanya can, su kuma wasu ne daga wannan ba a bari a kwashe daidai. Su ne kakan samu ɗan hi nan da can, nan da can. To sai aka zo aka yi wannan. Domin Allah, idan ba mu yi wannan ba, me za mu yi wa mutane?
To amma wasu honorable suna ganin da an samu zaman lafiyan nan, akwai lunguna da saƙuna inda ake cewa kamar 'yan mulki, 'yan bindigan nan suke mulki, har shari'a ma suke. Ba ku jin irin wannan rahotannin? Kawai magana an zauna lafiya kuke samu?
A'a, an ce maka wannan maganganu kakan ji su ɗaya biyu, amma ina so in gaya maka duk inda aka zauna aka yi zaman sulhu tsakanin al'umma da 'yan ta'adda a jihar Katsina, to a gaya mini al'ummar da aka je aka farmawa waɗannan wanda aka yi zaman da su suka je suka far masu. Muna samun rahoton an tsallako an yi har ma da kisa ana samu. To amma a dai ka san ai akwai abu biyu da mutane za su kalla. Farko dai da waɗanda ba sa son sulhun suna nan a cikinmu da cikinsu. Suna nan sun dage sai sun ɓata sulhun. Saboda haka akwai ɓata gari waɗanda Allah zai maganin su, gwamnati za ta yi maganin su. Yusuf, ina zato ka fahimta. Wasu daga cikin 'yan ta'adda ba sa son sulhu saboda ganimar da suke ɗauka a garinsu su ganima ce. Don haka ba sa fatan a samu zaman lafiya don su ci gaba da yin abubuwan da suke. Sannan a cikin su kansu al'umma ɗin akwai waɗanda ba sa son a samu sulhu don a zama domin gwamnati ta samu nakasu. Su a ganinsu su za su iya yin amfani da shi, wato da jinin talaka su ci zaɓe. Abin da ke damun su kenan.
Anya ko honorable a ce akwai wani mutum a jihar Katsina wanda zai so a ci gaba da wannan, ba kamar irin za a ce kuna kuka goga wani kashin kaji ba ne?
A'a, ba goga kashin kaji ba ne ba. Yanzu sakamakon wannan, bari in gaya ma wata magana. Kaga na yi maganar Dr. Sale Shinkafi.
Maganganun da ya yi, mun yi magana ni da shi, akwai aminin mu da ya haɗa mu muka yi magana. Na ce Dr. Sale
Dr. Sani Shinkafi.
Sorry, Dr. Sani. Na ce Dr. Sani, yanzu don Allah don Annabi, yanzu idan ba mu yi sulhu ba a Katsina, idan ba mu yi sulhu ba a ko'ina, in sulhun ya taho, bayan Allah ne ma ya ce a yi shi, in ya zo bayan faɗa sai me? Sai sulhu. Wannan sulhu ba yana nihin cewa wai ita hukuma ba ta da haƙƙi ga waɗanda aka zalunta ba ne. Ba inda za a ce sulhu shine ƙarshen al'amari. Bayan sulhu ai da mutanen da suka kashe mutane, da mutanen da aka ƙone mawa, da wanda aka yi ma wannan, da wanda aka yi ma wannan, dukkan su kuma gwamnati za, kamar da na faɗa a baya, gwamnati za ta zo ta diba. Ai a sulhu akwai waɗanda ake yahe mawa, a sulhu akwai abin da laifin da bai yafo, dole sai an yi hukunci a kan shi. Amma babban al'amari shine in an zo sulhu, sulhu ake yi tukunna. Shi meye sulhu? Tsagaita wuta. Me tsagaita wuta? In an tsagaita wuta, hankali ya dawo ma kowa, to sai a zo kuma sai a zauna, sai a gaya za a yi da abin da aka ya wuce ko kuma abin da zai zo gaba.
Honorable, wasu suna ganin 'yan bindigar nan kamar kuɗi kuka ba su yasa suke tsagaita wutan nan. Me za ka ce?
A'a, ai shi ɗan adam, musamman mu al'adarmu, babu yadda za a yi a tahiyar da ka yi abu a ce maka an karɓe shi sai an kawo masa cikas domin a lalata shi. Shi bawan Allah nan yana cin nasara, ba abin da ya damu mutanen 'yan adawa yanzu sai dai a lalata shi. Domin bari in gaya maka can magana da ka tsallako ni kai Yusuf, baka bari in kai aya.
To, ci gaba, na baka dama.
Yawwa Malam Yusuf, da ne magana da Dr. Sani, Dr. Sani ya zo Katsina, mun fahimci juna, ya ce shi da kanshi maganganun da ya gaya mun wato na ratsa jiki ne. Ya ce mani
Shi Dr. Sani Shinkafi kenan?
Sani Shinkafi. Ya ce mani, Malam Sani, wallahi tallahi mu abin da muke ji kaza da kaza. Na ce ƙarya ne. Ka zo ka ji abin da muke ciki.
Wato ya zama takaranka har an haɗe ma kenan.
Eh, ka ji abin da muke ciki. Mun magana da shi wallahi. Ya ce kuma muna gayyata ka Katsina, ka zo ka ji, ka zo ka zauna da abin nan. Ina maka magana bacin ma yana waje da na su magalin, me ake ce maka su magalin?
Ka gayyace shi?
Da na shi, eh?
Ko fasa ƙorin shi ya zo?
Da na shigar da shi ta inda ba za a gane shi ba, domin ya ji labari da kanshi gurin al'umma. Na yi mashi a wannan alƙawari sai na kai shi gun al'umma ya ji labari. Dr. Sani ke gaya min ya taɓa zuwa Katsina. To wurin da ya je ne ba zan faɗa ba, amma zan faɗi maganar da ya faɗa. Ya zo Katsina a wancan lokacin, ba a wannan gwamnatin ba, gwamnatin 'yan na iya ɗin. Kuma in sun ce ƙarya ne, ni in kawo shaida.
Wace ce gwamnatin 'yan na iya?
Gwamnatin da ta gabata, wadda wannan gwamnatin ta karɓa. Ai amini mutum ko kuma mutumi na ba amini ba. Ai da kunya tsakanina da gwamnan wancan Masari. Ba wai tsoro nike ji ba, ina kaucewa ne domin Masari. Dan da ba Masari, to da ragargazar da zan yi a kansu da abin da na sani a kansu, wallahi ba su ƙara magana.
Kamar suwa da suwa kenan kake magana?
Manyan gwamnatin ka san su ai. Su wane ne? Ai ba sai kai Yusuf so kake sai ka haɗa waɗannan. Wannan faɗa tunda ko ba so ake a yi shi ba, so dai ka faɗa na faɗa ba shi kenan ba Yusuf.
To ai ba haɗa faɗa bane, ai kaga kana zargin wani ne kuma ka kulle wa masu kallo kai ba san da wa kake ba.
dan Menene Yusuf wani ya sa ni?
To Akwai ɗan shakka kenan haka kana ɗan
Ba shakku ba, akwai kunya. Sai idan wani daga ɓangaren su sun warware kunyar, to sai a warware ta. Ka gane? Amma Masari mutumi na ne. Yana daga cikin wanda na so ya gwamna kuma Allah ya bashi. Ba ni jam'iyyar shi, amma shi ne mu aiki don ya gwamna. Saboda haka ba zan ɓata abin da ni wanda ni nake so ba. Amma idan suka taɓa ni, to sai in taɓa su. Ka fahimta ko? To Dr. Sani dai in gajarce maka labari, kana ta kautar da waccan magana, wataƙila kamar ka santa ne.
A ci gaba, ci gaba.
To Dr. Sani ya ce mun sun zo bayan sun je wata fada sun zauna ana maganar tsaro ya kawo su. Waccan gwamnatin ta wancan lokacin suke cewa an ba shi shugaban 'yan na'iya, Ubangidoma, shugaban tsaro wanda ya maganin tsaron Katsina. Ka gane ko? Ka san irin wutan nan ta ƙaiƙai lumbu-lumbu? Mana lumbu-lumbu, wutar ƙaiƙayi ya tafi ya bar Katsina cikin bala'i. Ka gane ko?
To a lokacin nan an ba su biliyan 1 miliyan 1,200 kan wani aiki, kan assignment su yi miliyan 1,200. Shi da ta Sani ke gaya mu cikin hirar da muka yi da shi. Ya ce su ko a lokacin nan daga Zamfara abin da aka ba su miliyan 55 su yi wannan aikin, kuma amma cikin shi sun gama aikin, sun kawo ragowar miliyan 22.
Shi anan nawa kace an bashi?
Biliyan 1 miliyan 1,200 suka karɓa kan aikin da wanda aka bada naira miliyan 55 a Zamfara a yi shi. Shi nan wannan Ubangidoma biliyan 1 da 200,000 aka anshe shi. Ba ma son wasunsu, abokanmu ne, kai jirga ba.
Amma wannan wani zargi ne za a ce tunda kuna cikin gwamnati ko mai kwa faɗa kuna da ɗaurin gindi ta kowane ɓangare.
Ni gwamnati nike?
To ai ita kake karewa.
A to in ina kare ta dan ta yi abin karewa ne. Baka ji ni sanda nike ce mai bai daidai ba, sanda ya ce bai yin sulhu ta ne, me za ka yi mutane? Wanda kare mutane za ka iya yi? Duk cikin duk arewa da wanda ya hini kare ministan tsaro na yanzu, Janar Musa, sanda aka naɗa shi ake maganan a ƙabilancin addini, na ce soja ne na kirki. Wani irin zagi ne ban sha ba cikin mutanenmu? Na ce soja ne na kirki, kuma tun da ya hau ba a ƙara tashin hankali a kudancin Zaria ba. Na ce kuma tun da ya hau, a je a duba record ɗin shi a soja, ba a ga ci gaba ba, gashi har ya kai shi ga minista. Wannan ma abin shi bai fahimci cewa mu 'yan siyasa abin da muka yi gina rami muka yi, mutanen Tinubu su faɗa kurum. Ai haka aka yi a nan ƙasar. Shi da Musa bai sani ba me ya faru lokacin da Buhari ya zo yana ƙanshin ɗan goma. Baka isa kowa ka san Buhari ba a ƙasar nan kai magana, an riga an yi black, menene blackmail da Hausa? An riga an blackmailing kowa, dole kai Buhari ko kana so ko baka so domin mutuncin kanka. Yaro ya zage ka, babba ya zage ka, dattijo ya zage ka, kowane irin jinsi ya zage ka kan Buhari. To shine suke so su yi yanzu, su amfani da tsaro su firgita mutanenmu. Ba wani abu ya dame su ba dai maganar Tinubu ce. Shi ko Janar Musa bai sani ba. Janar Musa ya zo tsakaninsa da Allah yana maganar tsaro ne. To Janar Musa, ina so ka ba gwamnatocinmu haɗin kai. Idan za a yi sulhu, a je a yi sulhu na gaskiya, a zauna da su a yi
Amma kuma ai ka san ya ce cewa shi bai san sulhu ba.
Shi
Ya kuma ja kunnen gwamnonin da suke sulhu.
A'a, Shi baya iya jan kunnen gwamnoni sai dai da doka da hujja.
su ba su yarda da sulhu ba.
Ina so ku san wannan. Muna bin Obasanjo ya yake Tinubu ba bisa kan kai Tinubu da kai muka yi gwagwarmayar neman yancin dimokuraɗiyyar ƙasar nan. Ba ka iya zuwa yanzu ka tada mu akan wannan don kana shugaban ƙasa. Wallahi ba abin da ba mu ba da kai Tinubu kan mu dawo da yancin dimokuraɗiyyar ƙasar nan. Yanzu kuma ka zo ka ce za ka yi amfani da wasu matakai ko wani ƙarfi na soja ka karya mana dimokuraɗiyya. Duk sanda muke maka to sai mu sa ƙafa wando ɗaya, wallahi ba za mu yadda ba.
To shi me yi wanda na karya demokaradiyya?
A to ya za ka ce wai ministan shi ya zo ya ce wai zai ma gwamnoni kashedi?
Ya yi kashedi kan sulhu.
To ai shi yana da iko ya yi. Ana dimokuraɗiyya.
Kusan wai ana duk da demokaradiyya ce, amma tsaron ƙasa yana
Yo, a tsaron ƙasa ai yana da nashi, yana da iyakashi. In zai zo ya maganin tsaro, so muke ya taho mana, ya tsama hannun gwamnonin, ya zo ya mana maganin tsaro. Me ya dame mu? Amma abin da ba mu yarda da shi ba, a je a kai ƙauyukan mu, a kai hari da sojoji, a kashe mana wanda ba ruwansu. Ina ruwan mu? Yau in zai maganin tsaron nan, ya zo ya yi shi mana yau. Amma ni ka daina harzuka ni ka ce wani wai yayi kashedi. To kashedi a matsayin shi nawa? Minista nominee ne na shugaban ƙasa, ku riƙa fahimta.
To ai kaka tunda yana da ƙwarewa akan harkar babu mamaki kila akwai abin da suke ƙarƙashin ƙasa wanda za su magance wannan matsala.
Ko mun ƙwarewar shi ba
Kuma kun yi to kuna sasanci ana magance
kuna ba da kai malam, ko mun ƙwarewar shi, da doka ya kamata ya aiki. Muna bin Tinubu saboda shi ya koya mana wannan adawai. Lokacin da muke bin shi sannan dukkan ku ba ku duk wanda ke Katsina babu mutum ɗaya da ya riga ni yin Tinubu wallahi. Ka tambayi Shatima Ali kai ta kaji. Lokacin ana SDP, lokacin da ana gwagwarmayar, lokacin da ya bar ƙasar nan.
Kan tashin hankalin su sojoji, shi Tinubu ɗin. To sannan yanzu sai ka zo ka ce mana wai ba abin da nake so da kai, idan Janar Musa yana da wato hujja bisa ga doka da tsarin mulkin ƙasa da zai iya tsawa akan kaza, sai ya yi. Amma in bai da ita, ba zai yiwu ba. Ka fahimta ko? Eh, bai yiwu ka ce wa gwamnoni tsawa. A'a, shugaban ƙasa kaɗai ke iya ma gwamnoni tsawa, shine zaɓaɓɓe, shine commander in chief. Amma nominee na shugaban ƙasa ba inda yake, ba duniyar da zai ma gwamnoni zaɓaɓɓu tsawa.
Ƙarshe, menene saƙonka?
Saƙona shine mun zagaya, mun ga zaman lafiya ya dawo. Mun shiga ƙauyukanmu, kamar yadda na gaya maka, a ƙauyenmu ne sallar magariba da isha'i. Suna ji na yanzu, in ƙarya ne wani ya zo ya faɗa cikin ƙauyen. Mun zaga kuma na gagga wasu mutane da yawa da ba a zuwa, yanzu ana zuwa. Na ga an buɗe kasuwanni, kasuwanni sai da muka lissafa kasuwanni 1,000 da wani abu ba sa ci a arewa. Amma yanzu cikin kasuwannin nan 1,000 da wani abu, kasuwanni 987 suna ci.
A nan jihar Katsina?
Across da jihar Katsina da Kano da abin da ya shafi Kaduna.
Kamar arewa maso yamma kenan.
Arewa maso yamma. Duk kasuwannin su manya-manya duk da ba su ci. Amma yanzu kashi 80, muna da record, muna da komai. Duk sanda kake son su sai in baka su a list, in karantawa za ka yi sai ka karanta mutane su ji.
DW Hausa, Hausa, Hausa.